A yayin da muke ci gaba da kawo muku dambarwar da take faruwa na yaƙi da aka ci aka shiga karo na uku tsakanin Amurka da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda kowa ya sani, mun kawo muku yacce ana a ranar Sallah Babba ana tsaka da aikin hajji, Amerika ta kai hari Iran, wanda kowa ya ji abin da yake faruwa. Wanda daga bisani jiya ne zuwa shekaran jiya zuwa jiya muka kawo muku yacce Iran ta mayar da martani kan sansanin sojin Amurka da ke Qatar na ramuwar gayya, wanda a yanzu haka ana ci gaba da cacar baki tsakanin Trump da shugabannin Iran. Trump ya ƙara dagewa cewa lallai dolen dole sai fa Iran ta fidda makamashin nukiliyar da take haɗawa, ta fitar da shi ta bata ko ta narka shi. Wanda a yanzu haka Iran ta ƙara fitar da ta fara fitowa ta bayyana cewa sam ba ta yadda ba, abin da ba zai yiwu ba kenan, ba ma ta yadda da ƙasar Amurka ba saboda maciya amana ce. Ana a lokacin da ake tattaunawar sulhu, a lokacin Iran, Amurka da ƙawarta ƙasar mamaya suke amfani da wannan su kai mata hari saboda cin amana. Yanzu haka halin da ake ciki kenan, shi Trump hankalinsa ya tashi still shi ya ita Amurka da shugabanta Trump suna ganin kamar cewa ma Iran fa ta zo gargara na mallakar makamashin nukiliya, ta zo gargara. Wata majiyar ma tana ganin cewa ta riga ta mallaki wannan nukiliya ɗin. Yanzu haka in Allah ya yarda jama'a, za mu kawo muku ƙarin bayani daga bakin ɗaya daga cikin masu kawo mana rahoto, wato Malam Usman, a ji abin da yake faruwa. Daga bisani kuma insha Allahu za a ji ƙarin bayani na tattaunawa da aka yi, wanda aka kawo hujjojin da ake tunanin ya tabbatar da cewa lalle lalle ƙasar Iran fa ta mallaki wannan nukiliya ɗin saboda wasu alamu da suka bayyana da sauransu. Ku biyo mu yanzu insha Allahu ku sha labari, 'yan uwa.
Ƙasan Amerika ta yi gargaɗi wa ƙasan Iran cewa dole ta buɗe Strait of Hormuz saboda jiragen ta wuce. Sannan kuma ta yi warning ɗinta cewa dole ta yadda a yi negotiating akan uranium enriched programs, akan cewa a fidda wannan uranium enriched programs daga wannan cibiyansu na Natanz, Fordo da Esfahan wanda yake ƙarƙashin ƙasa. Dole sai an fidda wannan uranium dust, that is nuclear dust, a fidda shi a kai wa ƙasan America ko kuma a narkar da shi kafin nan su yadda a yi making deal, wato a cire takunkumi wa ƙasan Iran, sannan kuma a daina yaƙi gaba ɗaya. Ƙasan Iran sun ƙi yadda saboda suka ce ba su yarda da America ba. Duk lokacin da ake negotiating, ake zaman tattaunawa, to kuma a lokacin America suke amfani da wannan damar su kai musu hari, kamar abin da ya faru shekaran jiya, kwana 4 da ya wuce. Ana cikin tattaunawa a ƙasan Qatar batun ƙarshen kawo wannan yaƙin, sai ga shi ƙasan America sun kai hari da cruise missile, sun kai hari a kudancin ƙasan Iran, inda Iran suka yi retaliating shekaran jiya da daddare, suka yi retaliating zuwa sansanin sojan ƙasan America da ke Kuwait. Suka ja kunnen ƙasan America, suka ce wannan somin taɓi ne, idan suka ƙara suka yi kuskure suka kai musu hari, to su kuma za su kai musu hari mai tsanani wanda ya fi wannan. Kuma suna warning ɗin ƙasar America cewa fa yanzu sun ƙera wani air defense system, that is high altitude air defense system, wanda is capable of tracking and detecting kowane jirgi na ƙasar America, kuma za su kaɗo shi a cikin sauƙi. Don haka suna warning ɗin ƙasar America cewa su kula. Kuma suka ce ba za su buɗe Strait of Hormuz ba. Kuma they cannot, har yanzu ƙasar Iran tsakaninsu da America har yanzu ba a tattauna ba, kuma ba a kawo ƙarshen wannan tattaunawa ba tsakanin ƙasan America da ƙasan Isra'ila, wato tattaunawa akan nuclear uranium enriched programs, akan cewa Iran ta ɗauko uranium ta ba su. Su kuma America suka ce ba su yarda Rasha ko China ta riƙe uranium na ƙasar America ba. Iran ma ba ta yarda ba, through supreme leader nata, ba su yarda ba Su ba da uranium ɗinsu. Iran suka ce sun yi kuskure a da a 2015 suka yi Joint Comprehensive Plan of Action tsakanin ƙasan Amerika da Donald da Obama lokacin 2015, inda suka yi making deal tsakanin su, suka ɗauki uranium nasu suka ba wa Amerika akan cewa ba za su kai musu hari ba kuma ba za a yi yaƙi ba, a yi sulhu tsakanin su, inda su ƙasan Iran suka ɗauki uranium nasu suka ba wa Obama, aka yi sulhu. To wannan karon kuma Iran sun riga da sun yi bayani inda suka ce tun abin da ba ku samu ba ta yaƙi, ba za mu ba ku ta sulhu ba. Wato kun nemi ku yaƙe mu, ku yi nasara akan mu saboda ku je ku ɗauko uranium enrich a cibiyarmu da ke nuclear site ɗin da ke Natanz, Fordo da Esfahan, ba ku yi nasara ba. To yanzu kuma through negotiating kuna so ku yi amfani da coercion threat wurin tilasta mu ku nemi abin da kuke so. Suka ce to ai mu ne za mu nemi, mu ƙasan Iran mu muka yi nasara akan ku, mu za mu nemi abin da muke so, ba ku ne za ku nemi abin da kuke so ba. Allah sa mu dace.
To, ‘yan uwa, an saurari Malam Usman, ɗaya daga cikin masu kawo mana rahoto akan dambarwar nan da take faruwa tsakanin Jamhuriyar Musulunci da ƙasar Amurka a yayin da ake ci gaba da ba ta kashi ta baki da ta haitaya da ta makami, inda ake ci gaba da nuna kowane ɓangare yake ci gaba da nuna tirjiya akan abubuwan da yake faruwa. An ji yacce Malam Usman ya fito ya ƙara shi ma ya bayyana yacca Trump ya fito ya nuna cewa dole a buɗe mashigar Hormuz, kuma dole sai dai ƙasar Iran ta fitar da makamashin nukiliyan ta, kamar yacce muka ji, kuma inda an ji yacce ƙasar Iran ta nuna ta ƙi yadda. Still ana duk da ba ta kashin da aka yi a cikin wannan lokaci na sallah, still ƙasar Iran ta ƙi amincewa da wannan yaudara ta Amurka. Yanzu kuma insha Allahu, ‘yan uwa, za mu ƙara kawo muku hujjoji da dalilai wanda al'umma suke gani, masana suke gani tabbas yana da wahala a ce Iran ba ta gama mallakar makamashin nukiliya ba. Majiyoyi da dama sun tabbatar da cewa lallai har da ƙasar Amurka ɗin, wasu majiyoyi daga ƙasar Amurka ɗin suna tabbatar da cewa fa ƙasar Jamhuriyar Musulunci fa ta gama mallakar nukiliya. Amma ko meye hujjojin da aka bayar wanda yake nuna haka a yanzu? Jama'a, ku biyo mu yanzu insha Allahu ku ji cikakken bayanin da yake da ake ku ji cikakken bayani na wannan hujjoji da ake ganin cewa su ne dalilan da yake tabbatar da cewa iya zuwa yanzu ma aikin gama ya gama, Jamhuriyar Musulunci Iran kenan ta mallaki wannan makami na nukiliya.
Mutane da yawa na tambaya, wai me ake ciki ne a yaƙin Amurka da Iran tun bayan yarjejeniyar tsagaita wuta? To har yanzu dai ana kikikaka kan batu guda da ya sarƙafe kuma ya hana cimma yarjejeniyar zaman lafiya ta dindindin. Wannan kuwa ba wani batu ba ne illa batun nukiliya da Amurkan ta ce a tafau Iran ɗin ba za ta taɓa mallaka ba. Sai dai wasu masu fashin baƙi da masu sharhi kan harkokin yau da kullum na ganin anya Amurkan bata makara ba kuwa? Bari mu yi muku dalla-dalla. Wasu muhimman alamu da suka faru a 'yan watannin nan sun jefa shakku tare da ayar tambaya cewa anya Iran bata mallaki makamin nukiliya ba kuwa? A wannan gaba yana da kyau masu sauraro su sani cewa gwajin makamin nukiliya a ƙarƙashin ƙasa abu ne da ƙasashe ke yi lokaci zuwa lokaci, sai dai sau tari ba a ba da wata sanarwa a hukumance bayan an yi shi, sai dai ana ganin alama. Babbar alama ita ce matsakaiciyar girgizar ƙasa da ba ta wuce maki 5 a ma'aunin Richter. Bari mu ɗan sake komawa baya kaɗan. Tun farkon shekarar nan ta 2026, cece kuce da yiwuwar tsanduma yaƙi ya fara ƙarfi tsakanin Amurka da Iran bayan kalaman shugaban Amurka Donald Trump na barazanar kai hari Iran, bayan ya yi zargin cewa Iran ɗin na gab da mallakar makamin nukiliya, abin da ya ce Amurkan ba za ta lamunta ba, yayin da Iran a hannu guda ke cewa mallakar makamin nukiliya haƙƙinta ne a matsayinta na intacciyar ƙasa kuma ba wanda ya isa ya hana ta. Ana cikin wannan hali ne na zaman ɗarɗar a ranar 1 ga watan Fabrairun 2026 wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 5.2 ta afku a lardin Bushehr da ke kudancin Iran, inda a nan ne wata babbar tashar nukiliyar ƙasar Iran take.
Rahotanni sun nuna cewa an ji girgizar ƙasar sosai a yankin da kewaye, ko da yake ba a samu asarar rayuka ba. Bayan nan ne kuma Amurka da Isra'ila suka kaddamar da hare-hare kan birnin Tehran a ranar 28 ga watan Fabrairun 2026. Kwanaki kaɗan da fara wannan yaƙi, a ranar 3 ga watan Maris ɗin 2026, sai wata girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 4.3 ta afku a yankin Girash na lardin Fars, kilomita 160 daga cibiyar nukiliya ta Bushehr. Nan ma dai ba a samu asarar rai ba. An ce mazauna yankin sun fice daga gidajensu cikin fargaba bayan girgizar ƙasar ta afku a kusan kilomita 10 ƙarƙashin ƙasa. Haka kuma yankin Mohar da ke kudancin Iran shi ma ya fuskanci wasu ƙananan girgizar ƙasa masu ƙarfin daga tsakanin maki 4 zuwa maki 4.6 a watan Fabrairu da kuma watan Maris na shekarar 2026. Birnin Mohar dai na da nisan kilomita 150 ne daga cibiyar haƙar uranium ta Gacin. To sai dai a watan Mayun 2026 da muke ciki, abin ma ya fi ta'azzara, inda jerin girgizar ƙasa kusan uku suka girgiza yankin Pardis da ke gabashin Tehran. Wasu daga cikin girgizar sun kai maki 4.6. Duk da cewa masana sun bayyana cewa yankin Tehran na kusa da layin da girgizar ƙasa ta fi faruwa ne, wanda ake ganin shine yake jawo wannan. Da yawa na ganin Iran ɗin ce ke gwajin makamin nukiliya a asirce a ƙarƙashin ƙasa, duk da cewa kawo yanzu Iran ɗin bata bayyana hakan a hukumance ba. Sai dai ƙarfin gwiwar da ƙasar ke nunawa da kuma tsayawar ta tsayin daka na nuna alamar kamar akwai ƙanshin gaskiya ko kuma dai akwai wani abin da ƙasar ta taka. Wasu masana na ganin waɗannan jerin girgizar ƙasa cikin watanni 3 zuwa 4 kuma ƙasa da maki 5 ba tare da wata mummunar ɓarna ba, lallai akwai magana. Ko a farkon makon nan an jiyo ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi na cewa idan Amurka ta ƙara kaiwa Iran hari, to wannan karan yaƙin zai wuce yankin Gulf zuwa wasu nahiyoyi na duniya. Yanzu dai komai ya tsaya cik. Amurka na ci gaba da barazanar sake kai hari Iran, yayin da Iran ɗin ke cewa a shirye take. Kuna ganin Iran ɗin tuni ta mallaki makamin na nukiliya? Ko ko dai duk waɗannan hujjojin dace ne kawai? Ku bayyana mana ra'ayinku.
To alhamdulillah jama'a, an saurari rahotannin da muka kawo game da halin da ake ciki tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da Amurka a game da maganar mallakar makamashin nukiliya da buɗe mashigar Hormuz da yaƙe-yaƙen da ake ci gaba da yi a tsakaninsu a wannan lokaci da ake gudanar da sallah, bikin sallah babba. Ni abin da ya bani takaici, ke ƙara bani takaici har yanzu, ya kamata a 'yan uwa mu duba wannan lamarin. Mu duba wannan lamarin, ya kamata a ce duk al'ummar musulmi na sassa daban-daban na duniya ya kamata su ja hankalinsa ya dawo, su ya dawo hankalinsa ya dawo a haɗa kai. Ta yaya za a yi ƙarara bayan Allah ya faɗa a Alƙur'ani mai girma cewa waɗannan mutanen Yahudawan Nasara ɗin nan mu kiyaye su, a kiyaye mutanen nan fa, musulmai fa su kiyaye mutanen nan, maƙiyanku ne, kada ku riƙe su abota, ku riƙe su maƙiya, in ba saboda mutanen nan duk inda suka kai da yi muku daɗin baki da son ku, ba son ku suke bil haƙƙi haƙiƙa har a zuci ba, idan suka samu dama za su illata ku. To ta yaya za a ce ƙasashen Saudi Arabia da ƙasashen Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato Dubai kenan, su zo su haɗa kai da mutanen nan da zummar su za su ba su kariya? Abin da yake ƙara bani takaici a yanzu haka fa, kamar yacce muka kakkawo muku, kowa ya sani, duk wanda yake bibiya ya san abin da yake faruwa. Yanzu haka Trump fa ya fito ya nuna Saudi Arabia da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa fa Dubai dole wai sai sun fito sun miƙa wuya, sun yadda da ƙasar mamaya a matsayin ƙantacciyar ƙasa, kuma sun haɗa kai da ita, sun ƙulla hulɗa da ita, ba don komai ba saboda a yaƙi Iran da sauransu. Wannan shi zai sa a zauna lafiya a Gabas ta Tsakiya. Dole fa yake musu, dole dole yake musu, amma dai duk da haka sun ƙi yadda. Kaga ta haka zaka gane cewa mutanen nan maƙiyansu ne, ba son su suke ba. Ku zo ku ce mutanen da suke Ƙasashe masu zaman kansu, kai ka zo ka ce wai ka ce za ka yi musu ƙarfa-ƙarfa, za ka nuna musu dole. To ya jama'a, ko ta haka za a gane cewa ya kamata a ce ƙasashen sannan in sun san abin da suke, hukumominsu, gwamnatinsu su dawo da karakiyar wannan ƙasa ta Amurka da sauransu. Sannan jama'a, me za ku ce, me ra'ayinku akan wannan rahoto da muka kawo na hujjojin da aka bar wanda yake nuna cewa ƙasar Iran ana kyautata zaton zuwa yanzu ta gama mallakar makamashin nukiliya? To sai mun ji ra'ayinku a comment section. Assalamu alaikum.